الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 22 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 27 ga watan 6 shekara 2024. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 607 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imamu Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa kadai dan da awashi da fatan Allah da nufi, Allah shi ke mana gaba ya sa mu kare lafiya. Kafin nan ga tambayoyi kamar haka. Wani ce, mai hukuncin tambayar abun da mutum ya san amsarta? Wannan da yana kusa ne sai mu ji irin tambaya yake haka, domin mutum yakan san amsar tambaya amma yana neman wato tabbaci a kanta. Ya san an ce kaza za a ce amsa, to amma mai yiwuwa inda ya samu yana so wannan malamin da yake tambaya ya ƙarfafe shi akan abin da yake akai. To in irin wannan ne babu laifi ka tambayi abin da aka ƙara samu mene ƙarfin gwiwa akan wannan abin, insha Allah babu laifi akan haka. Amma idan ya zama kuma tambaya ce ta jin magana da tsegumi, to wannan annabi ya hana. Kuma yana ga cin abin da Allah ishara, la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina zallu qur'an tubda lakum. Ibn Qayyim da ɗalibansa sun, Ibn Taymiyyah ɗaliban sun yi maganu sosai akan irin waɗannan masu agalutat din, tambayoyi na ƙware da tambayoyi na ta'annuti. Yana ga cin abin da aka haramta, bai halasta ba mutum ya tambaya dan ta'annuti. Kun ji ɗaya? Ko kuma tatabbu'ur rukhas, yana tambayar ne dan ya tambaya can ya san amsa, amma yana so ya makale magana wani malami ne. Mu ana mana wani muna gane irin wannan tambayar, ya san amsan da ya tambaya a can wajen, ya tambaya wani an ga mai hukuncin abin, to amma sai zo sai samu wani malamin ko wani ɗalibin ilimi da wayau, sai mai shimfiɗar da zai halatta mai, sai ya ci gabanin wannan abin da cewa ai malam wane ya ba da fatawa. Duka irin wannan haramun ne shi ma. Kun gane abin? Ba ya tambaya ne don bai sani ba, amma so yake mene ya samu wata kafa da zai je wani abu, sai in an magana sai makale da fatawar malam wane ya bashi amsa akan wannan abun. Wannan duk hila ce wadda ke bata halasta ba. In ba na manta cikin littafin sa Ighathatul Lahfan an Masayidi Shaitan, Ibn Qayyim ya tattauna wayannan masalin, Allah kiyaye. Me hukuncin musabaka? Yana nufin musabaka ta Alqur'ani kenan. Wannan bayani mun tattauna sosai a cikin karatunmu na Sahih Bukhari akan musabaka. A dunkule dai abin da malamai suka ce, a musabaka ta halasta. Musabaka tana zama halas ko ta iya zama musahabi idan ya zama manufar shine hibzul ilmi, haddace ilimi, da shahadul himam, da wasa himma da ƙwazo na ɗalibai su je su yi karatu. In wannan shine manufa, Ya halasta, kuma ba wani ya sa su isu ne suka sa, a gwamnati ce ta sa, ko wani mai kuɗi ne bari zai ba da kyautuka da wanda zo na ɗaya, na biyu, na uku. Dukkan malamai suka ce wannan babu laifi, kamar Sheikh Uthaymin, Sheikh bin Baz, a Sheikh Khudairi da wasu malamai da sun ce duka wannan babu laifi. Haka nan mai littafin ya sa'aluka an ilmi wal hayat da dai sauran malamai suka tabbatar babu laifi. Kiyasi suka yi akan mene? Jihadi, domin hibzul ilmi wa nashrihi min jihad, haddace ilimi da yaɗa shi ba mai shakka shi ma jihadi ne wannan. Hasali ma al-imam Ibn Taymiyya yana faɗa cewa ma shi haddace ilimi da yaɗa shi ma ya fi ƙarfin jihadi ma da na takobi, don mafi yawan karantar manzon Allah jihadi ne da ilimi. Ina fatan fahimta. Kuma yaɗuwar musulunci galibanta jihadi ne mene? Da ilimi. Jihadi takobi sai da aka shekara 10 ba a ma fara maganar shi ba. Sannan a shekara 10 da aka yi a Madina ba a yi jihadi da takobi adadin kwanakin da aka yi ba kamar da aka yi da ilimi. Da haka suka ce to bina'an ala hadha, idan ya zama musabaka ta zama hanya ta ƙarfafa ɗalibai su hadda su iya karatu, to babu laifi akan wannan matsala ɗin insha Allahu ta'ala. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Ibn Taymiyya ya ba da wannan fatawa a kudama'u kenan, a can wato mutanen suka gabata kenan. Allah sa mu dace. To amma wanda zai makale maka cewa ita ma bid'a ce, irin wacce amsar muka tambaya ce muka ba da amsa. In ya ce maka ayyukan musabaka bid'a ce, so yake ka rasa ba amsa, sai ce to shi ma in ka ce to shi sai ce shi ai bai da bid'a bace, tunda wato yana so ya ba nashi damar ce to shi ma wazifa da yake ita ma duk da ba ta Qur'ani ba ta hadisi, aka ma musabaka ba ta zuwa Qur'ani da hadisi ba. Ina fata kun fahimta, dan ya halasta wa kanshi bid'ar da yake yi. Amma malamai dai kan ba su bid'antar da bid'a din ba, wanda yake mu'tabari ne insha Allah ta'ala. To sai dai kes idan ya zama masabakar shi mai yi yana yi saboda kuɗi ne kawai, dan ya ci mashin ko ya ci umara. A nan ne wasu malaman suka ce to wannan shi bai halarsa a gare shi ba. Wasu kuma suka ce babu laifi aiki ba da in an haɗa niyya ɗin da wannan, ga niyyar haddace ilimi ga kuma niyya in ka samu abin nan ɗin. Suka yi kiyasi akan aikin hajji, ya halarsa a biya ka kuɗi ka je ka wani ibada aikin hajji ai. Allah samu dace. Wani ce me hukuncin bin gaban mai sallah? Bin gaban mai sallah idan har ya sa sutura, ku ji wannan magana. Idan mutum mai sallah ya sa sutura ka bi gabansa akwai haɗari sosai. Hadisi na cikin Bukhari da Muslim. Da mutum ya wuce gaban mai sallah yana sallah da suturar shi, annabi ce gara ya tsaya wato shekara 70 yana jira sai ya gama sallar sannan ya wuce. Shekara 40 ko shekara 70, na manta dai lafazin. Na'am, 40 ko? Wato ga shekara 40 yana jira a tsaye, kaga bacin abinci ba kaza ba kaza kenan, ya fi mai sauƙi ya wuce gaban mai sallah. Amma idan mai sallah ɗin bai sa sutura ba to alfarmar shi ta tashi. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Shi sa malamai magabata suka karhanta ba daidai ba ne ka zo ka tara hanyar da mutane suna wucewa ka zo ka sa ka fara sallah a wajen. Magabatan sun zo sallah ta kama suna neman a irin wayannan mai sunan su ma filas, sukan samu filas suna yin sutura da su, ko ya samu dan uwansa da ya zauna yana zikiri sai ya sutura da dan uwan shi, ko ya samu kwanar da yake ba za a wuce wajen ba. Amma haka kawai ka tsaya cikin mutane ka zo, to wannan alfarma ta wuce, baka da wannan alfarma din in baka sa sutura ba, shi kuma bai laifi ba. Jama'a na fatan kun fahimci wannan abin. Malam Amiru San'ani ya kawo wannan magana cikin Subul Salami, a duba ta insha Allah ta'ala. Sannan inda ake magana kuma wajen sutura din shine iyakar mutum da inda yake sa goshi a sallah shine abin shi. Amma shan fanya da yake can gaban shi duk ba gaban shi ba ne nan. Kamar yanzu ina nan wajen Malam Awar suna can, sai zai wuce sai in gama shaka kai ya wuce, ko kuwa ruga, tunda annabi ya ce mutum zo zai wuce ka shaƙe shi, ka yaƙi mutum kawai sai ruga da gudun kama wancan. Amma nan iyakar nan shine ake magana wajen sutura din. Jama'a kun fahimci karatun ko? Allah samu dace. Malam, hukuncin masafaha da mata haramun ne. Hukuncin masafaha da mata haramun ne. Hadisi ya tabbata, inni la usafihun nisa. Annabi ya ce baya musafaha da mata, ya haramta kuma musafaha da mata. Sannan Abin da aka ce shine ma mace te nesa da wanda duk ba muharraminta ba. To tunda aka ce an haramta ikhtiladi, ai ashaddu shine hatta kai ga ana masafaha, min babi aula haramta masafaha kenan. Da dai malamai sun rubuta wace su ma akan da yake kun sa akwai wasu malaman Misrawa daga sanan suna ba da batauciya babu laifi a masafa da mata. Shi sa wannan sarki Sanusin muka ce muku anya ba fa wani abin kirki ba ne fa shi wannan mutumin da kuke kallo har da za a zo ana rigima akan shi, saboda yana ga cewa suke ganin za a yi gaisawa da mata. Ina fata an fahimci wannan abu. Shi sa hawa mulkin shi to ta iya zama ya zama matsala, ko ma ce ma matsala ce a garin Kano da ma musulunci gaba ɗaya. Allah shi kyauta. Kun ba manta ba, ajiye muna karatu a cikin babun ne a makatu babu ma ja'a fi annahu sallallahu alaihi raka'a thamaniya raka'atin fi arba'i sajadatin ko mun kanta hadisin da yake wannan bayani jiya maka kare bayani cewa hadisi ne wanda yake shazi, bai tabbata ba saboda illoli kamar da faɗa, da kuma jawo hankali da wa'azozi game da ruko da sunnan manzon Allah da watsi da masu ƙoƙarin suka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Babu shakka mun kausasa magana akan wasu alam, wasu mutane waɗanda aka san suka shahara da sukar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Da wannan fata an fahimci wannan abun. Allah dai ya sa mu dace. To za mu tashi hadisi ɗaya da rige mana a babun ko, inda malam cewa haddathana Muhammad bin Musanna wa Abubakar ibn Khallad kilahuma an Yahya al-Qattan qala ibn Musanna haddathana Yahya an Sufyana qala haddathana Habib an Tawus an ibn Abbas an النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه صلى في كسوف قرأ ثم ركع ثم قرأ ثم ركع ثم قرأ ثم ركع ثم قرأ ثم ركع ثم سجد قال والأخرى مثلها. Yake cewa haddasana Muhammad ibn Musanna, Muhammad ibn Musanna ya ba mu hadisi, wa Abubakar ibn Khallad, Abubakar ibn Khallad kilahuma an Yahya, dukkansu daga Yahya. Qala al-Qattan qala, ya ce Ibn Musanna ya ce haddathana Yahya, Yahya ba mu hadisi, an Sufyan, daga Sufyan, an qala haddathana Habib, ya ce Habib ya ba mu hadisi, an Tawus. Kun ga an ana ta zo ta Habib ibn Abi Thabit din kenan. Yawwa, sai ce an bin Abbas, daga bin Abbas, anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annahu salla fi kusufin, a wani kusufi da aka yi manzon Allah ya salla, qara'a, ya karatu, summa raka, ya ruku, summa qara'a, ya karatu, summa raka, ya ruku, summa qara'a, ya karatu, summa raka, ya ruku, summa qara, summa raka, summa sajada, ya sujada, wal ukhra mithluha, ya ce ɗaya sarka amma irin haka yi. Wannan duk tafsirin da ya kawo shi ɗin nan mun bayan cewa wannan bai inganta ba, saboda an ana ta dalisan shi da shi ko shi wannan mudallisi din da kuma shizuzi da aka samu na shi wannan hadisi din. Jama'a kun fahimci abin ko? To kun ga ƙa'idojin da muka yi muku bayanin jiya duka mun yi bayani a ilmance ilimi na hadisi, yadda ake bi a gano waɗanda suke magana hadisi an gano, kun ji yadda ake a ilmance ake. To amma galiban waɗanda suke sukar hadisan manzon Allah da namu na Najeriya da na duniya da ina ne gaba ɗaya, da yawansu wasu kan ɗan ɗauko irin masail na ilimin hadisi ɗin su sa baki a ciki, amma da suna kallon wani abu ne su ce kawai to a kalli kaza ya saba wa hankali, yanzu a ce kaman kaza. Ina fata kun fahimci wannan abin. To yawa, to ba a lalata hadisan manzon Allah da kai da a ganin ka kana ganin bai kamata a yi kaza ba. Ba da gani ake addini ba, da abin da zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake addini kawai. Kun mace wannan abin sai mutum ce maka an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari a tsaye a jikin wata katanga. To yanzu tsakani da Allah jama'a, yanzu ko babanka aka ce yayi fitsari tsare, kai zaka yarda da wannan maganar? Ina fatan fahimta. Eh, idan kai jahili ne kai da uban naka, shikenan sai ku ce ba zai yiwu ba. Amma in ka karanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wani ƙaiƙayi a cikin wannan lamari din, ya halasta. Tunda annabi ya yi, to wannan aiki yin fitsari a tsaye ya halasta. To sunna ne ko wajibi? Shi yin fitsari ba sunna ba ne, halas ne. In ta kama kana buƙata za ka yi, shikenan ya halasta kai fitsarin ka tsaye.
Matakar tartsatsi ba zai zo maka ba inda zai gangare ne, musamman ma na zamani da ake yanzu, ga wata kwalba daidai gaban ka, kana yana shiga gare yana gangarewa. Ina fatan fahimci wannan abun. Ba wata illa, sai dai mafi yawan tsugunan fitsari, manzon Allah zai fitsari yana tsuguna ne, shine abin da Aisha take ishara akai, abin da ta gani kenan manzon Allah ya fi, amma sauran sahabbai suka gan shi yayi, kaga kenan bai yawaita yin shi ba, to wannan ya halasta. To yanzu da wannan ba za ka zo ka ce a'a ai wannan hadisin kaga ya saba wa hankali don haka bai inganta ba. To da wannan dalili ka gano bai inganta ba, da me ka gano? A lokacin da hankalinka bai ɗauka ba, ni na ya ɗauka, sai a yaya kenan? Lokacin hankalin wani ya ɗauka, kaga ashe abin zai zama zubar gadin haka za a kenan. A inganta hadisi kuma tashi ƙa'idoji ne na ilimi, kuma sai wanda suka sha suka ci batsa suka tumbatsa suka goge suke iya magana cikin lamarin. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Dukkan waɗannan hadisan da suke magana a kansu, wallahi idan ka kalla za ga ba wani munkari, ba wani abin kyama a cikin shi. Ce nake sauƙi ne yanzu da za ka kama kana soja ana fama abin nan, ka ce za ka je ka durƙusa ka je ka bindiga ka, bai fi maka sauƙi ka fitsarin ka tsaye ba a gindin wata bishiya kana kula da abin da ke baya. Idan da an ce sai ka durƙusa ya za a kenan? Rahama ce ma wannan abin da Allah ya kawo mana ma. Ina fatan fahimci wannan abin. To wani ce maka to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kaza, manzon Allah kan kama Aisha Fatima ya zaunar da ita ya sumbance ta. A matsayinka na Bahaushe me zaka ce kuma? Yanzu kai zaka kamo aika kana sumbantar ta? Amma a ilmance ya halasta. To amma a matsayinka na Bahaushe watakila ko bai rabe ko ba nufi, in baka san abin nan sai ka cewa ka wannan anya kuwa kai, sai ga waye shi maka kai anya shi bai da wannan hadisin ba, saboda baka da imani ne, baka san Qur'ani, baka san sunna, baka san addinin musulunci ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Al'ada ta kan saba daga lokaci zuwa lokaci, kuma wannan ba ta shiga in ba shari'a ce ce kaza babu kyau ba. Ina fatan fahimta. Yanzu a yankin Yarabawa yake, sai in shawo leshi mai kyau, les da mata ke sa waɗannan, in sa hular leshi kuma in karkata, a ce alfani kai ya yi kyau ko ba haka ba? Kuma hau mun barin ce inna alhamdulillah, ai ta kallo ana cewa kai alfa yau ya shiga mai kyau. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu ka je wani ƙauyen ruhu, ka je masa da aleshi ka gani me zai faru? Eh, wallahi ba ka yi masa sallah ba, duk za su gudu. To haram ne sa leshin? Ina fatan fahimta. Yanzu kai nan da ya zama kayan mata sai a ce a kyamace shi, amma asali ba haram ba ne shi ma din. To culture yana shan bamban daga waje zuwa waje kaza. Kai yanzu kai tusa abun kunya ne, bai rabe in yi tusa kuma sai a ce oshe, ba abun kunya ba ne shi. Ina fatan fahimci wannan abun. Da abubuwa da yawa ga sauran ɗabi'u ne na mutane mabambanta. Idan ka ɗauko su ka fassara su da naka ɗabi'a da culture da environment ɗinka, sai ka mene? Sai ka ba su mummunan fassara. Da kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Wallahu musta'an. Don haka sunnan manzon Allah ta ran daram dam. Malam ce babu nida'i fil kusufi bis salati jami'a. Babu zai mana bayani yadda ake kiran sallah a lokacin kusufi, cewa as-salatu jami'a, wato sallah mai haɗa mutane lokacin ta yayi, wato wanda yake kaman exceptional sallah ce, ba wanda ake ko da yaushe da yaushe haka ba. Idan an tashi kiran mutane su zo za a yi sallar kusufi, to ana kiran sallah, amma kaka ɗauka za a irin da ake salloli guda biyar ne kawai. Abin da an faɗa as-salatu jami'a, to duk wanda ya ji wannan zai zo masallaci. Ina fatan fahimta. So duk wani amma important da za a tattauna a masallaci akan kira as-salatu jami'a, mutane sai zo a taru a yi wannan ɗin insha Allah ta'ala. Malam ya ce qala haddathani Muhammad bin Rafi' qala haddathana Abu Nadar qala haddathana Muawiyah wa huwa Shayban an-Nahawi an Yahya an Abi Salama an Abdullah bin Amr bin al-As wa hawwala sanad qala haddathana Abdullah bin Abd الرحمن الدارمي قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا معاوية بن سلام عن يحيى بن أبي كثير قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن عن خبر عبد الله بن عمرو بن العاص أنه قال: لما انكسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم نودي بالصلاة جامعة، فركع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في سجدة، ثم قام فركع ركعتين في سجدة، ثم جلي عن الشمس. فقالت عائشة: ما ركعت ركوعا قط ولا سجدت سجودا قط كان أطول منه. Imam Musa ce haddasana Muhammad bin Rafi', Muhammad ibn Rafi' ya ba mu hadisi. Qala haddathana Abu Nadar, Abu Nadar ya ba mu hadisi. Qala haddathana Muawiya, Muawiya ba mu hadisi, wa huwa Shayban an-Nahawi, an Yahya daga Yahya, an Abi Salama daga Abi Salama, an Abdullah bin Amr bin As daga Abdullah dan Amr dan As. Wa hawwala sanad, Muslim ya koma wata makaranta ya ce haddathana Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi, Malam Abdullah dan Abdurrahman ad-Darimi ba mu hadisi. قال أخبرنا يحيى بن حسان، يحيى بن حسان بام حديثي. قال حدثنا معاوية بن سلام، معاوية بن سلام بام حديثي، عن يحيى بن أبي كثير دقى يحيى ابن أبي كثير قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن، أبو سلمة بن عبد الرحمن يبان حديثي، عن خبر عبد الله بن عمرو بن عاص، game da hadisin nan na Abdullah dan Amr dan As, annahu qala, ya ce lamman kasafati shamsu ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lokacin da rana ta kusufi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, nudiya bis salati jami'a, an kira mutane su taru kalmar as-salatu jami'a. Faraka a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama raka'ataini, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruku'u guda biyu, fi sajadatin, a sujuda guda ɗaya. Me yake nufi kenan? A cikin raka'a guda ɗaya. Sun maƙama, sannan ya miƙe, faraka raka'ataini fi sajadatin, ya ruku'u guda biyu a cikin sujuda guda, yana nufin a raka'a ɗaya. Thumma julliya an shamsi, sannan aka yaye wannan duhu na rana. Faqalat Aisha, Aisha tana cewa ma raka'atu ruku'an qattu, ban taɓa yin wani ruku'u ba, wala sajadtu sujudan qattu, ban taɓa wata sujuda ba, kana atwala min, wanda yafi wannan tsawo. Jama'a, an fahimci abin ko? Mahallin shari'a cikin shine anudiya bis salati jami'a. Kana cewa as-salatu jami'atun, mubtada da khabar, ko kuma as-salata jami'atun, ko as-salatu jami'atan, malamai sun ce ana iya karanta shi haka din. Jama'a, kun fahimci wannan abun? Sannan wani yana ƙarfafa man rawayoyin ba da suka gabata cewa ruku'u nawa aka yi? Ruku'u huɗu aka yi a sujudu guda biyu. Ina fatan fahimta. Sauran yana ƙara ƙarfafa mana kenan yadda ake daɗewa a ruku'u, in an zo sujuda ma ana daɗewa haka. Hakan an ɗago daga sujuda kafin koma ana daɗewa shi ma. Allah samu dace. مالك قال حدثنا بن يحيى قال أخبرنا هشيم عن إسماعيل عن قيس بن أبي حازم عن أبي مسعود البدري عن أبي مسعود الأنصاري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله يخوف الله بهما عباده، وإنهما لا ينكسفان لموت أحد من الناس، فإذا رأيتم منها شيئا فصلوا وادعوا الله حتى يكشف ما بكم. مالا حدثنا يحيى ابن يحيى، مالا يحيى ابن يحيى التميمي يا بام حديثي. قال أخبرنا هشيم، مالا هشيم ابن بشير يا بام حديثي، عن إسماعيل إسماعيل عن قيس بن أبي حازم daga Qais ibn Abi Hazim. Shi wannan yana ga cin mukhadramuna a cikin tabi'ai. Abin da suke ce mukhadram, me al mukhadram a cikin hadisi? Mukhadramun Mal Ali, ka manta? Eh, ban ji ba.
Wanda yake ya musulunta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, shine wanda ya musulunta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kash, amma dai bai iya huɗu da manzon Allah ba, da haka bai riga ya zama sahabi ba. Shi kuma ya ɗaran matabi'i sungul, ko ba haka ba? Da haka sai aka bashi suna muhadramun, wato ya halarci marhala guda biyu, ya halarci marhalar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina fatan fahimta, da marhala kuma tabi'ai, yana da mataki guda biyu kenan. Allah shi kiyaye.
Wani ma ya taso sai da aka zo tirin tirin ya taho ga manzon Allah ya zo ta da ana jana'iza. Wannan fa ai babu daɗi, ko ba haka ba? Ai ko gawace ya kamata a zo a ɗan buɗe maka gani. Za mu zo cikin kitab Fadailus Sahaba, shine babun za mu faɗa mun gama wannan babu a cikin Sahih Bukhari ko? Allah dai samu dace. To shi wannan Qais ibn Abi Hazim yake cewa an Abi Mas'ud al-Ansari, daga Abu Mas'ud al-Ansari, shi kuma yake cewa qala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna shamsa wal qamara, lalle rana da wata, ayatani min ayatillah, ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki masu tarin yawa. Yukhawifu Allahu bihi ma ibadahu, Allah madaukakin sarki yana tsoratar da bayinsa ne da su. Ma'ana duk sanda aka yi kusufi, warning ne Allah ke bayansa cewa ku gyara. Ina fatan fahimta. Mun yi bayanin wannan a baya, amma za mu ɗan maimaita ne saboda nisan karatun. Shine duk sanda kaga Allah ya wannan abun, yana tsoratar da bayanin cewa suna wato sun yawaita zunubai, kuma Allah na masu fa yana da ikon ɗaukan mataki a kansu fa. Ina fatan fahimci wannan abun, amma ku gyara. To amma wannan ilimi na kimiyya ko kuma ilimi na tafiyar taurari da tafiyar wata da sauransu, akan iya gano cewa rana kaza ga watan kaza, daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza za a samu kusufi. Akan samu da yawa ana dace akan haka, duk da akan samu kurakurai. To wannan ya ci karo da wannan. Malamai suka ce ba cin karo tsakanin wannan ilimi na kimiyya da ke gano cewa za a yi kaza din, sai zama za a yi kaza lokaci kaza din, Allah ne ya tsara daidai wani lokacin kuma su farin, amma a matsayin gargaɗi ga wannan abu. Don ba haka ba, inda ɗan adam to ya iya hana faruwa abu mana. Kaga tun da bai da tasarifi ne ya kawo abin kafin ranarsa ko ya hana shi, to dole ga wajen wasu ke kenan? Ga wajen Allah maɗaukakin sarki. Da haka duk sanda muka ga wannan ayat ɗin suna faruwa, to babu shakka tsoratarwa Allah yake na mu gyara halinmu. Allah sa mu dace. Galiban da aka fi shine na wata. Da tun ana yi ma mutane jin tsoro, yanzu ma kaga an daina gaba ɗaya. Har ma sai ai kusufin a ƙare mene mutane ba sani ba. Kuma saboda ba a gaya masu cewa Allah na da manufa akan wannan ba, an nuna mutane kawai wani abu ne nature ne ke hukunta haka kawai. Daga mutane ma in ma sun gani ba sa wani damuwa, tunda a ɗazu an ce masu za a yi kusufin wata daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, shikenan ma sai ga mutum ba wanda ya damu. Da haka ba za ka ji an ce as-salatu jami'a a zo a yi sallah ba. Sannan istighfari da zikiri da annabi ce da sadaka da sadaka ba ga mutane suna yi ba. Ina fatan fahimci wannan abu, wanda wannan kuskure ne. Idan su waɗanda ba su musulmai ba sun fahimci abin a haka, suna da masu fahimta. Amma mu musulmi muna da shirye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk kuma abin da ya ci karo da wannan shirye ta manzon Allah, sunan shi invalid, bai da wani kima a wajenmu. Kun ga abin da ke bai da kima? Ma'ana ba zai zo ya ci karo ya hana mu, ya sauke mu daga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi sai dai ya zauna a gefe. Da haka duk sanda muka ga sufi na wata ko na rana, abu da ke shine mai wannan abu, mu tashi mu yi sallah kamar yadda manzon Allah ya zo da ita, mu yi kaza, mu yi kaza din. Allah samu dace. Kuma muna tsoron kada ya zama kin yin abin da manzon Allah ya ce game da ita irin wannan ayat da ke faruwa, ya zama Allah na zuwa mutane wani bala'in da ba su sani ba. Wallahi tunda yanzu mutane sun ɗauka shi kenan nature ne ko to ya bako da nature ɗin, sai Allah ya ɗauko da nature ɗin inflation, hauhawa farashi. Ku yi ta ɗanɗana azaba ta hawa farashi kuma ku rasa ga ina yake. Allah ya kyauta. Kuma annabi ya cewa innahuma la yankhasifan li mauti ahadin wala minan nasi wala ahadin minan nasi, ba sa kusufi saboda wani mutum ya mutu. Fa idza ra'aytum minha shay'an, idan kuka ga wani abu daga cikin irin wannan ayatin, fasallu wa Allah, ku yi sallah ku roki Allah ya yaye muku, hatta yukshafa ma bikum, sai an yaye muku abin da ke tare da ku na wannan hali na rashin hasken wannan wata ko na rana din.
Malai cewa haddasana Ubaidullah bin Mu'adh al-Anbari wa Yahya ibn Habib qala haddathana Mu'tamir an Isma'ila an Qais an Abi Mas'ud anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala inna ash-shamsa wal qamara laysa yankasifan li mawti ahadin minan nasi walakinnahuma ayatan min ayati Allah fa idza ra'aytumuhu faqumu fasallu. Malai ce haddathana Ubaidullah bin Mu'adh al-Anbari, Ubaidullah dan Mu'adh al-Anbari ba mu hadisi, wa Yahya bin Abi ibn Habib qala suka ce haddathana Mu'tamir, ya ce malam Mu'tamir ya ba mu hadisi, an Isma'il daga Isma'il, an Qais da Qais, an Abi Mas'ud daga Abu Mas'ud, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce inna shamsa wal qamara, lalle rana da wata, laysa yankasifa li mauti ahadin minan nasi, ba sa kisbiya saboda wani mutum ya mutu, walakinnahuma ayatan min ayatillah, sai dai ayoyi ne guda biyu cikin ayoyin Allah madaukakin sarki. Fa idza ra'aytumuhu, idan ku gan shi wato kisfewa mutan kenan, fa qumu fasallu, ku tashi ku yi sallah, shine maganin haka din. Malin cewa haddasana qala haddasana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddasana Waki'un abu wa Abu Usama wa Ibn Numair wa hawwala sanad wa qala haddasana Ishaq bin Ibrahim qala akhbarana Jarir wa Waki'un wa hawwala sanad wa qala haddasana Ibn Abi Umara qala haddasana Sufyan wa Marwan كلهم عن إسماعيل بهذا الإسناد. وفي حديث سفيان ووكيع انكسفت الشمس يوم مات إبراهيم فقال الناس انكسفت لموت إبراهيم. مالك حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة، أبو بكر ابن أبي شيبة بام حديثي، ووكيع دمالا وكيع وأبو أسامة وابن نمير، duka waɗannan malamai na musulun sun ba shi hadisi ɗin. Sai ce wa hawwala sanad, ya canza hanya, ya ce haddasana Ishaq bin Ibrahima, Ishaq ɗan Ibrahim ya ba mu hadisi, alhamdulillah kenan. Qala akhbarana Jarir, ya ce Jarir ya ba mu hadisi, wa Waqi'un da Waqi'u kuma. An fahimta? Yawwa, sai ce wa hawwala sanad, ya sake hanya, ya ce haddasana Ibn Abi Umar, Ibn Abi Umar ya ba mu hadisi, qala haddasana Sufyan, Sufyan ya ba mu hadisi, wa Marwan da Marwan, kulluhum an Isma'ilu, dukkansu sun samu wannan hadisi daga Isma'il bi hadal isnadi, da wannan isnadi da ya gabata na Ibn Abi Hazim kenan. Wa fi hadisi Sufyan, a cikin ruwayar Sufyan ke cewa da Wakil suka ce in kasafati shamsu yawma mata Ibrahim, rana ta kusufi a ranar da dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu, shine Ibrahim alaihi salam. Fa qala na, sai mutane suka cewa haba, ai ba dama, in kasafat limauti Ibrahim, mutuwa Ibrahim zai sa wannan rana hasken ta ya ɗaushe, ita ma tana cikin jimami kenan. Jama'a na fata an fahimci wannan abun. Wato wannan malam Muslim ya kawo shi ne don ƙara bayyana mana a yaushe aka yi wannan abun. Kun ga yana ga cin ƙarina da muka tabbatar da cewa fa sallar nan guda ɗaya manzon Allah yi shine duk inda aka zo kai sun ce maka zamanin da aka yi, ranar da Ibrahim dan Annabi Muhammad sai ranar aka yi. Ina fata kun fahimta. Da haka sallar so ɗaya ce manzon Allah sa sama yi ta, da haka ba zai a samu ta'addudin kaifiyat ba. Malik ya qala haddathana Abu Amir al-Ash'ari Abdullah ibn Barrad wa Muhammad bin Ala qala haddathana Abu Usama an Buraid an Abi Burda an Abi Musa radiyallahu anhu qala khasafat ash-shamsu fi zaman an-nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama faqama fazi'an yakhsha an takuna as-sa'a حتى أتى المسجد فقام يصلي بأطول قيام وركوع وسجود ما رأيته يفعله في صلاة قط. ثم قال إن هذه الآيات التي يرسل الله لا تكون لموت أحد ولا لحياته، ولكن الله يرسله ما يخوف بها عباده، فإذا رأيتم منها شيئا فافزعوا إلى ذكر الله، فافزعوا إلى ذكره ودعائه واستغفاره. وفي رواية ابن علاء خسفت الشمس وقال يخوف عباده. إمام مسلم حدثنا أبو عامر الأشعري. Abu Amir al-Ash'ari ba mu hadisi, sunan shi shine Abdullahi ibn Barradin, shine Abu Amir alkunya shi kenan. Wa Muhammad ibn al-Ala, haka nan Muhammad ibn al-Ala ba mu hadisi, wanda aka fi sunan shi san shi da suna mene? Abu Kuraibin ko? Sun fi cewa haddasana Abu Kuraibin, to sunan shine Muhammad ibn al-Ala.
Jama'a, kun fahimci abun ko? Qala haddathana Abu Usama, ya ce Abu Usama ya ba mu hadisi, an Buraidin, daga Buraid, an Abi Burda, daga Abu Burda, an Abi Musa, daga Abu Musa, qala, ya ce khasafati shamsu fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallama, rana ta yi kusufi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqama fazi'an, annabi ya tashi a firgice, yakhsha an takuna sa'a, yana tsoron kar ya zama wannan fa daga nan tashin kiyama ya faru kenan. Hatta atal masjida, har sai da manzon Allah ya zo masallaci. Faqama yusalli bi adwal qiyamin wa ruku'in wa sujudin, ya tsaya yana ta sallah da ruku'u mafi tsawo da sujuda mafi tsawo. Ma ra'aitu yaf'aluhu fi salatin qattu, ban taba gani a irin wannan a wata sallah ba. Thumma qala, bayan ya gama sallar sannan annabi ya ce inna hadhihi ayat, irin waɗannan ayoyi da ke faruwa, wato irin abu za su zo, wato abnormal, kamar irin su girgizar ƙasa, kun fahimta ko? Kamar su ambaliya na ruwa, irin su tsunami, irin su gobarar daji, kamar irin su Rita da Katrina da sauran irin, duka ana ce da su ayat. Kun banci abun ko? Kamar irin su guguwa da ake zuwa da su, irin masu abin nan. Sai ce to dukkan su a inna hadhihi ayat allati yusilillahu, wanda irin wannan ayoyi da Allah ke sakin su, la takunu li mauti adam, ba sa faruwa dan wani ya mutu, wala li hayati, ko kuma dan an haife shi, walakin Allah yursiluhuma, Allah na aiko su ne, yukhawfi biha ibadu, yana tsoratar da bayinsa. Fa idza ra'aytum minha shay'an, idan kuka ga wani abu cikin irin wannan, fafza'u ila zikrihi, ku yi gaggawar koma zuwa ga ambatan Allah, wa du'a'ihi, da roƙonsa, wastighfari, da roƙon gafararsa. Wa fi riwayat Ibn Ala, a riwayar Abu Kurayb kinin suke cewa kasafati shamsu, rana ta yi kusufi. Wa qala, kuma yake cewa yukhawwifu ibadahu, yana tsoratar da bayinsa. Ma'ana ruwaya Abu Kuraibin ta zo da kaulasan madadin haƙari mai ruwa, madadin kha'un sai na ya zo da kafin. To mun riga mun gabatar da cewa da kafin ɗin da kha'un da duk abu ɗaya ne. Shari'a annabi kan faɗi wannan ce khasafat, kuma yakan ce kasafat ɗin, duka wanda kan faɗa ko a rana ko a wata ya halasta. Jama'a, kuma ci wannan abin. Wannan hadisi mun faɗi fa'idojin irin shi, cewa duk sanda wani abu ya faru na masifa, to mutane su koma zuwa ga Allah, shine mafita a cikin shi. Duk sanda wani bala'i tun karo jama'a, wallahi ba mafita ya zuwa kuma wajen Allah maɗaukacin sarki. Bari mu ba misali jama'a, wannan masifa da ake fama ta hawa farashi da rashin zaman lafiya da wasu abubuwa, har yau ku lura da kyau, duk gwamnatoci da ake taro, har taron da aka yi a Katsina, ba magana mai da lamari zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki galiban. Ko za a yi magana a mai da lamari ga Allah, sai ga maganar da'ifiya ce a cikin taron. Haka ne ko ba haka ba? To kuma abin da annabi ya nuna mana shine shi ma haka Allah ya cikin Qur'ani, duk sanda masifa ta faru, to ku mai da lamarin ga Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya yi maku wannan damuwa ɗin. Ko masifa ce individually kai ka ji cikin matsala, to ka koma wajen addu'a, istighfari, sallah da sauran abubuwan da sadaka. Amma wani abubuwan duk da ake taro, shan shayi ake kawai. Inflation ba zai tsaya ba, kidnapping ba za a daina ba. Sarki Musulmi ya ce sai an shekaru sama da 20 ko 30 ba a daina kidnapping ba. Ina fata mun fahimci wannan abin. Taron suka a Katsina, wane ya zo kaza, shi gwamna ya zo da ƙwazo, ya zo da himma sai ya maganin kidnapping. Ya ce to fa abun fa ya fi ƙarfin mutum ɗaya, shi fa ba zai iya yin shi kaɗai ba. Da kaga yana ganin kamar zai iya. Ina fatan fahimta. Haka lokacin da Nasiru Rufa'i shi ma ya ce to shi fa yaƙin nan ya fi ƙarfin shi, shi ma duk bala'in da ka ji a Najeriya, ɗan Rufa'i ya ce ya fi ƙarfin shi, to sai dai Allah kawai. Ina fatan fahimta. Eh, sai dai Allah kawai wannan lamarin malam. Kuma sojoji da 'yan sanda da ma suna da kuskure, wai idan za su sa title na wani operation sai a ce maka Operation Zama Lafiya Dole. Ha ha, ba ku san Allah ba. Eh, ba ku san Allah ba. Zama lafiya dole, wannan sai Allah shi kadai. Ina fatan fahimta. Da ku ce ba laifi ku ce Operation Zama Lafiya. Ina fatan fahimta. In ka ga ka ce da wanda yake ga wanda yake so, amma dole wallahi sai Allah shi kadai. Shi.
Shi sa duk ku gama sawa operation fushin kada, operation zama lafiya dole, operation ba sani ba sabo, duk a gama kuma a kakkashe kuɗi a tashi haka nan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Eh? Ba ku ganin suna ta wannan abun? Hmm? Haka Tinubu da ya zo, no more, no more strike. Guda nawa aka daga lokacin da ya ce no more strike? Strike nawa aka yi? Yanzu ma ba ana wani ba ko ana shirin waɗansu? Ina fatan fahimta. Wato Allah na son za ka yi magana ka yi da tawazu, ka sani cewa abin ba a hannunka yake ba. Ku kalla, ku karanta Qur'ani da sunna da kyau ku gani. Sai ka ji annabi ya ce inna insha Allahu zami kaza. Shi sa Allah ya tabbatar da mu a Qur'ani, aka ladabtar manzon Allah. Bari ku ji manzon Allah ba irin nasu mai ba. Tambaya aka yi mashi, akwai wasu mutane masu wani mutum sarki da aka yi basarake ya yawace ƙasa da kaza, sannan akwai wasu kaza, akwai wasu samari, ku tambaye shi, sannan a shiga aljanna me za a yi? Yahudawa suka kitso wa Quraisha wannan tambayar, a tambayi manzon Allah da a ƙure shi. Da aka zo tun da shi yana tabbacin shi manzon Allah ne, sai ya ce gobe ku zo akwai amsa. Ina fata kun fahimta. Me ya faru? Sai Allah bai kawo amsa goben ba, ji ma ba a kawo ba. Manzon Allah shi ga damuwa. Gana cikin suratul Kahfi ko? Ƙarshe sai Allah ya ce da shi mene? Allah ba zai turzata manzon Allah ba, amma dai an ba shi darasi don mu mu fa'idantu. Ko ba haka ba? Sai da aka sanar Allah ya saukar da suratul Kahfi gaba ɗaya ta amsa duk tambayoyin da suka yi. To a ciki sai Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan. Wala taqulanna, la annafiya, kuma aka kawo lamu taukidi, a nunu taukidi, a hir ka sake cewa gobe inni fa'ilun zalika gadan, gaba zan yi kaza, illa an yi sha Allah, ka sa da mashi'a ta Allah tukuna. Ina fata mun fahimci wannan abun. Har ma Allah ya ce ma in ka manta ko wala taqulanna shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an sha Allah ko wadhkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdi rabbi li aqraba min hadha rashada. Kun fahimci abun ko? So manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah da shi haka. Kuma haka shi sa ga musulmi wanda ya zaga duk abin da ya ce maka zai ce insha Allah, ko da yana da ƙarfin fa abin da yana da 100% sai ya ce maka insha Allah. To wannan ladabi ne al-islami. Kun gane? Ladabi ne al-islami. Wa huwa min hadi nabi sallallahu alaihi wasallama allati nad'u an-nasa ilaiha. Muna kiran mutane zuwa ga wannan shirya ne ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shugabanni da muke da su na ƙasa da gwamnoni, muna kira ku zo ku koyi ladabi daga musulunci. Ku koyi ladabi a musulunci. Ku daina tabbajiji cewa ku za ku yi kaza, ku yi kaza. Wallahi ku mai da ga Allah maɗaukaki. Ku kira insha Allah, ku mai da labarin ga Allah. Wanda ya ce no more strike, an koma ana strike. Cewa zai cire tallafin mai ko za ku ga zanga-zanga, za ku menene, shi ba zai fasa ba. An koma ta bayan fage kuma ana tallafi din. Ha, ai malam, kuma da lamari ga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka abin da muke cewa shine dukkan sanda mutane suka samu matsala, to su mai da lamarin zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, nan ne mafita take fa, domin shi ke da komai. Idan muka mai da lamarin ga Allah, muka gyara abin da ke tare da mu, to sai Allah ya sa mana mafita cikin lamarin. Ta ina mafita ta zo ba mu san haƙiƙanin, ba mu san daga ina za ta zo ba. Haƙiƙanin ta ba mu san daga ina za ta zo ba. Amma muka ce eh mu mun isa, to Allah zai baku da isarku. Da haka abin da muke ce wa'annan gwamnoni da shugabannin ƙasa da rundunar sojoji na ƙasa da rundunar SSS da DSS da duk wa'annan abubuwa, ku sa ajandar Allah Maɗaukakin sarki akan wa'annan matsalolin inda gaske kuna son warkar maganin nan. A sa Allah cikin lamarin. Ta yaya? Shine a daƙile kafofi na ɓanna. To kaga annan kuma zai ce to shi fa tattalin arzikin shi zai rauni, shi fa ba zai yarda da wannan abun ba. Shi ne duk wani kulob na 'yan iska a rufe shi. Duk wani kulob da ake iskanci ana sa jan kulob ko bulun kulob a rufe shi. Allah ya ga da gaske kuke. Duk wata mashaya a rufe tsinanniya. Ina fatan fahimta. Duk.
Duk wasu masu ɓata tarbiyya, ba wai ku ce wai za ku wani game film village ko mene ba, magana ma film village ba ta zama taso ba tukuna. Domin fina-finan da ake yi ba irin na tarbiyya ba ne, ba na karantarwa ba. Fina-finai na lalata tarbiyya, na fusatar da Allah maɗaukakin sarki. Na'am, mu musulmi muna jin haushin abin da 'yan fim suke da fina-finan da suke yi. Magana gaskiya kenan, duk musulmi mai rayayyen imani yana jin haushin abin da suke yi, sannan kuma yana faɗa da wannan abin da suke yi. In kuma ga haka ba, to Ibn Qayyim ya ce babu imani tare da kai ne. Ku kanta Ilamu Mawqina an Rabbil Alamina. To sai an daƙile waɗannan abubuwa ɗin. Sannan kuma ku tsaye da adalci, dukiyar gwamnati daina zama taku da ku da 'ya'yanku da matanku, ta zama ta ƙasa ce, ta jama'a ce. Za a yi abinda a hukunci aka ce ka ci ka ci, wanda ba a ce ka ci ka ajiye mutane kayansu. To sannan na gaba mafi ƙarfi shine a sa a gidajen rediyo wa'azozi da ake karantar da Allah ya ce, Annabi ya ce. Ku sa kuɗinka a Facebook a ringa tura saƙonni, a cikin Twitter a ringa tura saƙonni, duka wuraren da saƙo magana ke shiga kunnen mutane ko ido ya gani, a sa karantar da laduba na musulunci. Ina fatan fahimci wannan abun. Sannan ku ɗauki kuɗi maƙudai a ɗebi malamai da ustazai su shiga daji su karantar da mutane. Ku gani Allah bai magance matsalar ba. Kuma kun san duk wani abu da muke lissafi duka wannan ko ba zai kai kuɗin bajet da ake na wata 6 na security ba. Duk abin da za a yi nan ko ba zai kai haka ba. Malamai nawa za a ɗauka? Ka ɗauka a ɗauki malamai guda 2,000 za su je yawon wa'azi. Wayannan su je lokacin gaman kaza, an kura guda 100 kaza, lokacin gaman kaza, daji kaza su tafi kaza. Nawa za a kashe masu duka? Ba su biliyan 2 ba. To security a wata 2 nawa ke cinyewa? Ina fatan fahimci wannan abun. Ma hanyar magance shine komawa ga Allah maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta wannan hukumce kenan. Sannan mu ma ɗaiɗaiku mu gyara halayenmu, mu ji tsoron Allah cin abin da muke yi. Idan baka gyara ba kai ma ƙarya kake kace wai hauhawar farashi ta yi yawa, masifu sun yawa. Ƙarya kake, kai ma ka ga cin masu taimakawa a ci gaba da hawa farashi da masifu su ci gaba da zuwa. Wani daga cin darasi su shirye manzon Allah muke koya a cikin wannan hadisi din. Da an ga bala'i ya tinkaro, to a koma ga Allah maɗaukakin sarki. A ya zo ya zauna da gindinsa, to a koma ga Allah maɗaukakin sarki, a yi istighfari, a yi addu'a, a yi sadaka, a yi adalci, sai a magance matsala din. Amma in ba haka ba, kamar da mai alfarma sarkin ke cewa, in dai wannan ne za a daɗe ana taruka ana surutu a tashi aka za a daɗe ana wannan surutu ɗin. Sannan su shugabanni muna masa nasiha su cire tsoron arna da suke ji, tsoron kafiran duniya. Wala su tsoron, sun san inda kes ɗin yake, su cire tsoron su, su sa Allah a gaban su. Allah kuma zai masa maganin komai. Wa man yattaqillaha, Allah ce mene? Yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqu min haythu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu mene? Min amrihi yusran. Ku sa tsoron Allah ku gani Allah bai shige muku gaba al'amuran ku ba. Allah dai samu dace. To wannan wasu ne daga cikin fa'idojin wannan hadisi din insha Allah ta'ala. Imam Muslim ce qala haddathani Ubaidullah bin Umar al-Qawariri qala haddathana Bishr ibn Mufaddal qala haddathana Jurayri an Abi al-Ala'i Hayyan bin Umair an Abdurrahman bin Samura qala bainama ana armi bi ashumi fi hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama idh inkasafat ash-shamsu fanabadhtuhunna wa qultu la'anzuranna ila ma yahduthu li Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama بانكساف الشمس اليوم, فانتهيت إليه وهو رافع يديه يدعو ويكبر ويحلل ويحمد ويحلل حتى جلي عن الشمس، قرأ سورتين وركع ركعتين. مالك وحدثني عبيد الله بن عبد الله بن عمر القواريري. عبيد الله ابن عمر القواريري يبا حديثي yace haddathana Bishr ibn Mufaddal, Bishr dan Mufaddal ba mu hadisi, qala haddathana Jurairi, yace malam Jurairi ya ba mu hadisi, an Abil Ala'i, daga Abil Ala'i sai yace shine Hayyana ibn Umair, shine Hayya dan Umair, an Abdurrahman bin Samura, daga dan Samura qala yace Bainama ana armi bi ashumi, kwatsam ina cikin harbi da kiboɗina, kibiyoyi, saham kibiya guda ɗaya, asum jam'insa. To yana training, kun fahimta? Ya sa guard target, yana training, yana harba, yana koyan harbi. Yaro ne a lokacin, ina fatan fahimta, cikin yaran sabai. Suna wannan target ɗin, suna wannan abin, sai ce idin kasafati shamsu, sai hasken rana ya fara dishi, yana dishewa. Zai ce fana bastuhunna, sai na kama da baka ɗin da kibiyo ɗin, sai na yi watsi da su, ne jifa da su. Wa qultu, na ce la anzuranna ila ma ya hadusu li rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Yace zan je in ga me zai faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Finki safi shamsil yawma, game da kisfin rana a yau ɗin nan. Fantahaitu ilai, ina isa masallaci ko na isa zuwa ga manzon Allah, sai na da shi wa huwa rafi'un yadaihi, annabi ya daga hannayensa, yad'u, yana ta addu'a, wa yukabbir, yana kabarbari, wa yahmadu, yana godiya ga Allah, wa yuhallilu, yana kadaita Allah. Tahlil shine faɗin la ilaha illallah ko, takbir kuma shine Allahu akbar, tahmid kuma shine alhamdulillah. Hatta julli an shamsi, har sai da aka yayi rana da mota na duhun nan. Fa qara'a surataini, ya kanta surori guda biyu, wa raka'a raka'ataini, ya raka'a guda biyu. Jama'a, an fahimci wannan abun ko? Wannan hadisi dai yana nuna mana cewa yadda wannan sahabi dan saurayi na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman dan Samura, wato ya kula da abin nan, kuma yana karantar da mu cewa mene, haka nan zaka iya addu'o'i ko kafin sallah din, kafin a fara sallah, subhanallah walhamdulillah la ilaha illa wallahu akbar, dana ga cin hanyar yayewar wato duhun dare ko kuma duhun na rana da ya shafe ta. Kun fahimta? Sannan wannan karatun yana kantar da mu ɗabi'ar ko kuma sunna ko kuma zan ce game da yanayin 'ya'yan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaro ne cikin sahabbai, amma ka duba yana da fiƙihun cewa yanzu wannan abu da ya faru ba zai tafi siddan ba, ko ba haka ba? Da haka bari ya je ya naƙalto sunna daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba yaro da kayan wasan shi fa, ina fatan fa, amma me yi? Ya watsi da su, ya garzaya masallaci dan ya naƙalto sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kun ga da ƴaƴan salaf suke mai da hankali wajen naqalul ilmi kenan, naqalul ilmi wa hifdhuhu. Ƴaƴan salaf suna da wannan abun. To mu me muke ko ƴaƴanmu? Ina fatan fahimta. Kuma ku duba irin zurfin hankalin wannan yaro cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun fahimta? Darasi ne gashi nan, kuma ga wani darasin shi ma a ciki fa, shine almumarasa, mumarana, wato ƙoƙarin gogewa, wato abin da ke shagaltar da su shine abu mai amfani a addinance da rayuwarsu. Domin harbi yana ga cin abin da yake yana ba mutum confidence a rayuwarsa. Ana so ka zama al-mu'min qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'mini ad-da'if wa fi kullin khair. To wannan yana so yana nuna mana irin yadda ya kamata mu tarbiyyanci 'ya'yanmu yara ƙanana. Ina fatan fahimta. Mu koya masa abubuwa da yake akwai karamci, akwai shaja'a, akwai zarumtaka. Ina fatan fahimta, a cikin rayuwarsu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma mu kiyaye abin da zai tabbatar da hankalinsu, mu koya masu mahimmancin sanin ilimi, yadda su naƙalci karatu da ke su kai shi gaba. Kaga da wannan kenan sai mun kashe masu abubuwa masu ɓata lokaci a rayuwa. Ina fatan fahimta. Sai kaga mutum da kanshi ya so game ya ajiye a wajen yara a gida. Duk da mun faɗa aje cewa akwai abin da malaman psychology ke cewa wai akwai.